Sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine nuna cewa Annabi Ibrahim annabi ne, manzo, shugaba, shugaban annabawa, tunda duk annabawa nan sun zo su a cikin zuriyarsa. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zai ba mu bayani a game da Annabi Ibrahim, abin da ya faru da shi da mahaifinsa. Ya gabatar da cewa al'ummar sun gaba ɗaya gunki suke bautawa. Abin ya bashi mamaki, mutum ya je shi ya sassaƙo abu da kansa, ya sassaƙo itace, ya gyara shi, ya kwaskware shi, ya masa fenti, sai kuma zai ce zai bauta masa. Ai da abin da ya kamata a ce wannan gunkin kai ya kamata ya bautawa, tunda kai ka yi shi. Amma saboda ɓatan basira da yaudara irin na shaidan, wai kuma sai a ce kai ka bauta masa. Don da ma abin da ya kamata kenan ce abin da ka sassaƙo to ya bauta maka tunda kai ka yi shi. To shine Allah ya koshi a cikin su. Allah ya ce wazkur fi kitabi Ibrahim, ka ambaci labarin Annabi Ibrahim a cikin Alqur'ani. Innahu kana siddiqan nabiyya, lalle ya kasance Annabi Ibrahim mai gaskiya ne kuma annabin Allah ne. An siffanta shi da wato Siddiq, mai gaskiya, saboda muhimmancin da gaskiya take da shi. Gaskiya takan iya sa mutum wato ta shiga da shi aljanna, kishiyarsa kuma takan sa mutum shiga wuta. Don ƙarar abin da ya bayyana shine bauta da ake yi gaba ɗaya, ana bauta Allah ya ba mu, muna tsammanin Allah ya ba mu aljanna, muna ƙin saba wa Allah don tsammanin Allah ya nisantar da mu daga wuta. Da maza mun sanar ke cewa iyyakum wasidiq, a iyyakum wal kadhib, na hane ku da ƙarya, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur. In kana ƙarya, ƙarya ta kai ka zuwa ga fajirci. Sannan wala al rajulu yakdhiba wa ta'al kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaban, wa innal fujura yahdi ila nar. Na hane ku da ƙarya, ƙarya tana shiga zuwa ga fajirci, fajirci tana shiga zuwa ga wuta. Saboda haka mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana ƙarya, duk abunsa ƙarya ke, har sai an tabbatar da shi maƙaryaci ne, a rubuta shi a wajen Allah shi maƙaryaci ne, kuma a shiga da shi wuta saboda ƙarya. To ya ce fa alaikum bisidik, ina muku, ina kashe dinku ko kuma ina muku wasiya da ku yi gaskiya, domin gaskiya ya hadi ilal bir, tana shira zuwa ga da'a. Wannan bir ya hadi ilal janna, birru kuma ya shira zuwa ga aljanna. Wala yazalu rajulu yasduqa wa yatahara sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqan. Matukar kana gaskiya, duk al'amarin ka gaskiya ne, to Allah sai ya rubuta ka a cikin Siddiq. Shine nan da Allah ce innahu kana siddiqan nabiyya. Saboda haka wani daraja ne an ce maka Siddiq, daraja ta ƙololuwa wanda Allah ya ba mutum wannan lamban yabo din. Shi yasa yake cewa ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. In kada ƙololuwan yabo aka mutane, annabawa da siddiƙai da shahidai, Allah ya haɗa su gaba ɗaya, ce waɗannan su ne abun nan abokan tafiya na ƙwarai. An kawo wannan siffa, Annabi Ibrahim Siddiq ne. Allah ya ambaci siddiƙai a cikin tare da annabawa, sannan ya ambaci abokinsa kuma khalifa Abubakar ita ma Siddiq saboda gaskiyarsa. To kai yanzu ya za ka shiga cikin waɗannan? Ya za ka kai koyi da a ce kai ma kamar Abubakar ɗin ne, ko a ce kamar kai Annabi Ibrahim ne, ko kuma ka shiga waɗancan malamin na malala alaihi minan nabiyyin wa siddiqina, ka shiga cikin su? To sai a kawo maka wata hanya, shine kai ta yin gaskiya, babu wani dan fakewa na ƙarya ɗin nan. Don akwai mutane da dama wanda kawai da sun dan sha kwana kawai za su yi ƙarya, da wani abu ya zo dan daga za su yi ƙarya. To ƙarya haramun ce. Shi yasa ka ce to ɗan adam bai kasance ƙila a ƙure masa, amma ga to an halatta masa guda uku kawai. In ba uku nan ba kada kai ƙarya. Na farko shine don ka sasanta mutane.
Wannan da wannan sun yi faɗa, ba sa jituwa tsakaninsu. To za ka yin ƙarya tsakaninsu, ka je wajen wannan ka ce wane ya ce kaza, ya gaishe ka, je wannan ka ce wane ya gaishe ka, in sun haɗu kawai sai ga sun shirya. To wannan za ka yi ƙarya don wannan. Na biyu, a wajen yaƙi, duk wani hanyar da za a samu ci gaban musulunci tsakanin, in an samu wani matsala tsakanin musulmai da kafirai, za ka yin ƙarya domin ka galabantar da musulunci akan kafirai, suwawun na yaƙi ne na ƙital ko yaƙi ne dai na abin da ake haka, to nan ma za ka yin ƙarya domin a samu galaba akan kafirai. Na uku shine tsakanin miji da mata, saboda ba a son rashin jituwa tsakanin miji da mata. To in ta kai ga an shiga wani halin kakani kayi, halin cikin rikici da damuwa, wanda in kai ƙaryar nan za a samu daidaituwa, to kai ƙaryar don a samu sulhu tsakaninka da matarka, wannan jayis ne. To ba wannan guda uku ba halatta guda na huɗu ba. To amma za ka tarar mutane suna ƙarere da yawa. In ya shiga wani halin damuwa ya ƙarya, in ya shiga ne ya ƙarya, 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 ƙarya. Fitowar rana kafin faɗuwar ta, an ce ƙirga ƙaryar da ya ba zai iya lissafa ƙaryar da ya ba. To kaga ba zai shiga wannan ba. Amma idan ka tsaya misali akan guda ukun nan, duk magana ka gaskiya ne, kowa ya san ka da gaskiya ne kawai. To insha Allah saboda haka kai ma zai za ka kasance ta yi ta inda layi siddiqan, sai Allah ya rubuta ka a cikin masu gaskiya. Saboda haka mu kasance masu gaskiya a dukkan maganganunmu da ayyukanmu. In qala li abihi, lokacin da Ibrahim ya ga babansa, ya ce ya abaci, ya babana, lima ta'budu ma la yasma'u, me yasa kake bauta abin da baya ji, wala yubsiru, baya gane, wala yughni anka shay'a, baya tsina na maka komai. Wani abu guda uku, tambayoyi guda uku muhimmai, inda yana da tunani da zai koma ma kansa, da zai koma ma hankali, tunanin hankalinsa. Abun nan baya ji, baya gani, baya tsina maka komai, to me na wuta masa kuma? In kana cikin damuwa ba zai magance maka ba, in ka samu wani walwala ba sheka maka ba, to me dalilin bauta masa? Sai ci gaba da cewa ya abaci, ya babana, inni qad ja'ani min al-ilmi, wani ilimi ya zo min daga Allah, shine wato wahayi. Allah ya bani annabci, Allah yana min wahayi, malam ya atika, wanda irin wani ilimin bai zo maka ba. Fattabi'ini, saboda haka ka bi ni, a daga siratan sawiya, zan shirya da kai hanya madaidaiciya. Iya masa wa'azi da faɗakarwa cikin nutsuwa, wanda ka gane cewa ɗa da babansa faɗakarwa in ya ga yana abin da bai dace ba. Uba ya waɗa nan kamin babu aula. Ya ce ya abati, ya babana, la ta'budu shaidan, kada ka bauta wa shaidan, inna shaidana kana lirrahmani asiya, domin shaidan ya kasance mai sabo ne ga Allah. A ya riga saba ma Allah tun a da suke sama a aljanna, ya saba ma Allah, Allah ya jefo su, ya jefo shi bayan ƙasa. Ba nan bauta ma shaidan shi ba ƙarar shaidan ke bauta ba, a ɗa'a ma shaidan shi ne kamar ka bauta masa. Da akwai da Allah ke cewa alama hadu ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaidan inna lakum adu mubin. Shin ban yi alƙawari da ku ba ya koyan Adam, Allah ta'budu shaidan, kada ku bauta shaidan, ai ma'ana kada ku shaidan da'a, domin yi wa shaidan da'a kan bauta masa ne, shi ne zai rinjaye ka ga bautawa abin da ba Allah ba. Inna lakum adu mubin, shaidan abokin gaba ne bayyana a gare ku in ba kun sani. Zai ya abati, ya babana, inni aka ban yi masaka azabu min Rahman, ina jiye maka tsoro an yi masaka azabu min rahmani, azaba ta same ka daga Allah mai jin kai. Fata kuna shaidani waliya, sai kasance kana tare da shaidan. Shaidan shine majibincinka, kuna tare da shi. Iya masa wada cikin faɗakarwa da kuma tsammanin wato shirya.
Shi da ma ce azabun ko zai jami'ar rahmani, ka kawo musu haɗo ma ka gani in an ce azabun ka zai jimil aziz ko minal jabbar da sauransu, amma ce azaba daga Allah mai jin kai mai tausayi, saboda zai tausaya wa baban nasa. Iya jin yana sai dai masa faɗakarwa dai akan cewa Allah ɗin mai jin kai ne, mai tausayi ne. Idan wato ka ƙi bauta, idan ka kauce wa bauta wa shaidan, Allah zai gafarta maka, zai ji kanka. Da ya gama masa wannan wa'azi, ga abin da ya ce.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك، سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا. ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
To bayan ya masa wannan faɗakarwa sai ce ƙala ragibun anta an alihati ya Ibrahim, sai ce shin kana gujewa an alihati, kana gujewa abubuwan da muke bautawa ne ya Ibrahim, kana kyamansu, kana guje musu? La lam tantahi, idan baka hannu ba wannan abin da kake yi, in baka daina ba, la arjumannaka, kawai zan jefe ka shikenan, in halakar da kai kawai. Wa jini maliya, ko kuma ka ƙaurace mun kawai, ka zan kore ka daga gidan, zan kore ka daga garin kawai. Wa jirni, ka ƙaurace mun maliya, wato na tsawon lokaci, ka tafi can na tsawon lokaci amma manta da kai. Saboda haka ya bashi zaɓi, ko dai ya bari a ci gaba da bautan nan, shi ma zuwa a ci gaba da yi tare da shi, ko kuma ya kashe shi wato wajen rajamu, ko kuma ya bar garin, ya zaɓi ɗayan biyu. To sai ce masa salamun alaik, ya ce amincin Allah tabbata gare ka ya baba. Sassafi laka rabbi, a zan nemi Allah ya gafarta maka. Ba wannan laifin da kai da aka ce Allah zai kona ka, za ka shiga wuta, za ka kasance tare da shaidan, ya tabbata ba canji ba. A in har ka bari to Allah zan nemi Allah ya gafarta maka saboda ka samu shiga cikin ramin Allah. Innahu kana bi hafiya, domin Allah ya kasance wato yana mai hababa da ni, wato Allah yana mutunta ni, yana girmama ni, haka Allah yana mutunta ni. Saboda haka ina da wani daraja wajen Allah wanda na nemi addu'a, na nemi gafara, Allah zai gafarta maka. To a nan shi ne yake cewa baban ya haƙura, yace to in kuma abin ya ci tira, wa da zulukum, dan ya ƙaurace muku din, in dai ba za ku bari ba to ne ma ba zan bari ba, zan ƙaurace muku. Wa mata da'una, zan ƙaurace muku da ku da abin da kuke bauta na gumaka, min dunillahi, kuma bayan Allah. Wa da rabbi, dan kuma na ci gaba da roƙon Allah, na ci gaba da roƙon Allah akan Allah tsirar da ku daga wani abin da kuke yi, Allah shirar da ku. Asa Allah ko nabi da rabbi shaqiya, kuma ina tsammanin Ba zan kasance wanda Allah ba zai karɓi addu'ansa ba. Shaqiya wanda wato ya rasa, ba karɓi addu'an nasa ba kenan, ko kuma wanda ya rasa rabo a lahira. To shine ya ce zai ci gaba da addu'a ya rabu da su. To a nan ƙarshe da ya rabu da su ɗin, amma kafin ya rabu da su ya yi ta fama, ya yi ta fama, ya yi ta fama da su, fama daban-daban, wanda nan ya fara da babansa ne, amma kafin ya tafi ɗin har da garin ma ya yi, tun da garin gaba ɗaya sai aka za ka masa ca bayan abin da ba a gaya masa ba. Don daga ciki akwai abin nan inda yake suratul anbiya, inda yake cewa abin nan yake cewa wala kad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bi alimin idh qala bi qaumi ma hadhihi tamasul antum la akifun.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
To kaga nan ya fara da ya hada da mutanen ma, idh qala li abi wa qaumihi ma hadhihi tamasil lati antum la akifun. Sai ce babansa da mutanen gaba ɗaya, mutanen sai ce wannan gumakan fa da kuke bauta me dalili? Sai kawai suka ce wajadna alayya qalu wajadna aba'ana kaza la abidin, mun tarar da iyayenmu haka suke yi suna bautawa, saboda kuma mun zo mun gada ne kawai, ba wani dalili, dalili kawai mun gada ne.
لها عابدين.
Wajadna
قال لقد
qala qad antum aba'ukum fi dalalin mubin. Yace lalle kuwa da ku da iyayenku kuna cikin bata bayananniya. Shi suka ce qalu ajitna bil haqqi am anta min al-la'ibin. Shin wannan magana da kake faɗa ɗin kan gaskiya ne? Da gaske ne mu bar wata waɗannan gumaka ɗin, ko kuma da kana ɗan wasa ne kawai? Yace a bar rabbukum rabbu samawati wal ardi allazi fatarahunna wa ana ala dhalikum min ash-shahidin. Yace ai gaskiya nake gaya muku, Allah shi ne wanda ya halicci komai da komai, shi ya halicce ku, ya halicci komai, komai na Allah ne, saboda haka shi kawai kamata a bautawa. To suka ci gaba, shi na ce mene gaba?
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
To da yayyaye musu abin da ba zai to lalle abin da zan yi, zan yi dan wani dabara mu guma kan kunnan, ko kila za ku iya ganewa wannan dabarar da zan yi din kila ko ta sa ku shiga hankalinku. Na'am.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
To bayan sun tafi wani waje daban inda dama an ajiye gumakan a wani wajen da ake bautawa, to annabi ya zo shi, sai zo shi kawai da gatarinsa, waje alahum juzazan, sai kakkarya su gumakan gaba ɗaya kawai, illa kabiran lahum, sai babba daga cikin su bai karya, sai bashi, sai ya ɗauki gatarin sai ya ɗora a kan wuyan babban ya tafi abunsa, la'allahum ilayhi yarji'un, tsammanin za su dawo ga cikin hankalinsu. Na'am.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Sai suka ce shin wa ya aikata wannan damuwan bautanmu, wa zai shi kakkarya su haka? Lalle duk wanda ya wannan inna lamina zalimi. Suka ce wannan azalimi ne kawai. Na'am.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
To sai suka ce mun ji akwai wani saurayi yazkuru, yana ambaton su, yana aibanta su, yana cewa kaza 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 kaza, yuqalu lahu Ibrahim, ana ce masa Ibrahim, to kila shi yayi wannan abu, a nemo shi.
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال بل فعله كبير لهم.
Bal kabirum hadha.
قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Sai suka ce a anta fa'alta hadha bi alihatina Ibrahim? Annabi suka ce Ibrahim, kai ka aikata wannan hukuma kanmu? Sai ce a bal fa'alahu kabiruhum, gashi nan babban su ne ya aikata. Fasaluhu in kuntum sadiqin. Haka ne ko? Bal fa'alahu kabiruhum hadha fasaluhum in kanu yandiqun. Babban ne ya zo shi kakarya su. Fasaluhum, ku tambaye su, in kanu yandiqun, in suna magana. Kaga an zo inda dama yake so kenan. Ku tambaye su mana ku ji waye ya kakkarya su. Ni da ina jin babban su ne, gagata na akan kafaɗarsa. Na'am.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
To su kansu faradu ila anfusihim, suka dawo cikin hankalinsu, suka taita suka ce innakum antum dalun. Wa ila anfusihim faqalu innakum antum
ظالم أنتم الظالمون.
Faradu ila anfusihim faqalu innakum antum zalimun. Sai suka ce lalle fa mun kasance mutunan fa akwai wauta a ciki, akwai zalunci. Maganar da ya gaya mana nan fa akwai abun lura a ciki, lalle mu ne wawaye. Amma duk da haka sai suka ce me?
ثم نكسوا.
Thumma nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula yandiqun. Duk da sun gano cewa su din ne suna cikin wauta, suka ce amma fa kai ka sani ma haula yandiqun, waɗannan ba sa magana. Kai ka san ba sa magana, kuma ka ce mu tambaye su. To sai ce me?
قال أتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
Sai ce afa ta'budu da min dunillahi, shin za ku bauta wani abun da ba Allah ba? Ma la yanfa'ukum shay'an wala yadurukum, wanda bai amfanar da ku da komai, ba ya cutar da ku. Afala taqilun, shin ba za ku yi hankali ba, za ku shiga cikin taitayin ku ba? Ba za ku shiga cikin hankalin ku gane cewa wanda ku yi shirme ne? To a lokacin maimakon su ce eh mun gane, a sai kuma su ga wata dabara, wata mugunyar dabara da suka ce me? Qalu harriquhu.
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Qalu, sai suka ce harriquhu. Kun gane abin da ya kamata kawai a yi? A je a ƙona shi kawai, a tona rami, a haɗa wuta, a jefa ya ciki kawai, sai a huta. Tunda ba hujja dama an ce mutum ba shi da hujja sai kawai faɗa, ka gani? Saboda haka dama kawai su kawai sun gano cewa kawai suna cikin ɓata, ba sa kan shirya. Amma me ya za a magance wannan? Kawai shi kenan sai a kashe shi kawai a huta. To abu da ya ci gaba ci gaba, da yake dogon bayani ne har ta kai ga to ba ƙarasa dai.
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Wa aradu bi kaidan, sai suka yi nufin makirci, su masa makirci, amma sai Allah suka dawo, wato su ne makirci koma kansu. Don ƙarshe dai suka an hura wutan, aka jefa cikin wutan. Amma da aka jefa cikin wutan sai Allah ya ce qul la naru kuni bardan wa salamu ala Ibrahim. Wa aradu bi kaidan fajalnahum al-aksari. Saboda haka wutan ta zama mai sanyi, baya jin komai. Har ma da ya fito aka tambaye ke cewa shi bai taɓa jin rayuwa ma mai daɗi ba, wato tun da yake kamar lokacin da aka jefa shi a cikin wutan nan. A gaifin Allah, don Allah ne mai sa wutan ta yi zafin ai, a gani Allah ne mai sa wutan ta yi zafi. Wata wutan sanyi za ta yanzu ba ga wutan wannan ɗin nan ba, za ka yi za ka taɓa ta ta ƙona ka, ka jona hita ta yi zafi, ka jona firij ta yi mai ta yi sanyi, ko wannan positive a negative ɗin ne kawai. Saboda haka Allah dawo da wutan ya ce ku ne bardan wa salamu ala Ibrahim, ki zama mai sanyi sanyi ma da ba zai cutar da Annabi Ibrahim ba. Da taƙaice dai ayoyi da dama sun yi ta bayani akan Ibrahim, wanda ya ta fama da mutanensa. Haka lokacin da ma suka yi ta fama inda yake maganan cewa suna bautawa taurari, suna bautawa Wasu wata da rana sauransu, wanda waƙa zalika nuru Ibrahim malakut.
وتلك حجتنا آتيناها وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
Na. To ko da ke sa Allah tabaraka wa ta'ala ma ya rarraba kisoshi surori daban-daban, mun ce za mu bi su, ina jin har ƙarfe 9 ba za mu abun nan ba. To nan dai haka dai a cikin suratul An'am Allah ya wannan bayani din, wanda Allah ma Annabi Ibrahim halittu sama da ƙasa, inda ya ga wata ya ga rana, ya ce ita ne abin, ya ga tauraro ce shi ne abin bautansa, da ta kauce ta shi ba son mai kaucewa. Don wannan duk yana domin ya nuna musu cewa, ya nuna musu aya. Falamma al-qamara bazigan qala hadha rabbi fala fala qala ibul afilin, ya ce ba na son Allah da yake baya nan, kana ganin sa an jima sai ga babu shi. To kaga in baya nan wa zai kare ka? Ya ga rana ita ma ta bace, ya ce wa zai kare ni lokacin da ta bace? To haka suka yi ta fama dai. To ƙarshe shine ce zai nemi gafara ma wato mahaifinsa, kuma zai kauce musu ya rabu da su din. Bayan ya fito a cikin wannan wutan, ƙarshe dai tafi da su ya hijira. Bayanin dogo ne, shi na ƙarshe da yake cewa Allah ya ce muka bashi Ishaqa da Yaquba, ko dukkan suka zama annabawa. Wa abna lahum min rahmatina, ko muka ba daga rahaman mu, wato muka sanya wajana lahum lisan sirrin aliyya, muka sanya su wato abun yabo, sirrin lisanan sirrin, wato wanda ake yabon su, yabo kuma maɗaukaki, domin za a ga cewa ana ambatonsa a su kansu. Dalilin ma ambaton Annabi Ibrahim a nan, su mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su kansu Qurayshawa suna wato alfahari da cewa su ma zuriya Annabi Ibrahim ne, gashi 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 da sauransu. To sai aka ce to ga Annabi Ibrahim din shi ma musulmi ne kuma ya yi musulunci, saboda haka kuna gadaran haka kuma ku musulunci kamar da ya din mana. Sannan kuma a shi kansa ya roƙa inda yake cewa waje ali lisana sidiqin fil akirin, ya ce ya Allah ka sanya ni abun ambato wato a ƙarshen ga mutanen da zuwa za su sa baya. Hatta yanzu kiristoci da Yahuda da kowa na cewa Annabi Ibrahim nasa ne, ba wanda yake kushe Annabi Ibrahim, kowa na ce nasa ne. Sannan gashi a salati ma da ake musallam akwai salatu Ibrahimiyya, kullum da ka salatu manzon sallam da ka yi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya zama cewa ana tuna shi saboda me? Shi kakan annabawa ne, baban annabawa ne. To a taƙaice dai abun da ya a taƙaice takaitawa kenan a game da Annabi Ibrahim, wanda ya zauna ya hayyafa da 'ya'ya da sauransu, wanda ya rasu yana da shekara 175 a duniya. To muna fatan Allah ya sanya mana tare da su, wanda ce siddiqan nabiya, malaka sau daga cikin siddiqina wa shuhada wa salihin. To nan za mu dakata insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda kuma ga kuskure Allah ya yafe mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.